Yasa kenan duk inda muka je biki kira ki ba wani ne ya miki wannan aiki ba, ki ce eh haka ne.
Ma'arifa.
In ko ba ka ba, wallahi duk abin da ya same ki ba ruwa na. Wallahi ba ruwa na. Tashi ki tafi.
To.
Tashi ki tafi.
Na ji. Sai an jima.
To. Ki rinka fita a hankali kan mutane su kina fita gidan nan fa. To. Maharazu. Maharazu.
Na'am.
Barka da yamma. Ka san wani wai shi Yautai?
Yautai? Abokin cinnaka?
Duk kira mana su.
Har da cinnaka ɗin?
Kira mana su, kira mana su.
Na san Yautai.
Kira mana su bar da sauri.
Salamu alaikum.
Rasu.
Suna dai barka da huta.
Yawwa. Maharazu ɗan ba muri da Allah.
Barka da huta.
Sannu.
Ka an lafiya. Ina gajiya.
Haji, barka da yamma.
Ina gajiya.
An wuni lafiya. Ya aka da jama'a?
Lafiya. Cinnaka, har yanzu kana nan a bakin kasuwar ba?
Ina
Yana nan.
To ina zuwa, dakatar ne a waje. Yautai, ka san ni ko?
A na san ka, baba.
Ka kuma san irin sanin da kai ma?
Kwarai da gaske.
Ka kuma san dalilin da ya sa ka san ni ko?
Eh, na ƙwarai na san.
Dalilin wani?
Dalilin yarinyar nan da muke nema.
Ko dalilin yarinya da kake?
Eh, ko da yake yanzu.
Ba yar gidan Malam Muhammad?
Eh, na Allah shi ke gaba yanzu, ai mu ta ce ba ta so. Na Allah shi
ke. Ba sai ba ta san ku ba. Mace in ta ce maka a'a, i take nufi.
Gaskiya ne.
Binta kai take so.
A'a, na ji daɗi ƙwarai da gaske.
To ba na kira ka ne in maka albishir ɗin aure ba. Na kira ka ne in gaya maka wani abu.
To.
Mace ba ta da alkawari.
A ba ta da ko kankan, ko kankan.
Duk abin da mace ta yi maka a duniya na bakin ciki, idan Ubangiji ya baka hanyar ramawa ka rama. Ka dai san ni ubanta ne ko?
Kwarai da gaske.
To mu mun yi karatu, ka saurari hikaya.
Gaskiya ne.
Akwai mace da ɗanta na cikinta. Yana saurayi kamar shekara 18. Suna zaune a gidan uban shi ya mutu, shi ke ƙoƙarin duk abin da za su ci a gida.
Gaskiya ne.
Kana sauraro?
Ina jin ka, ina jin ka.
Sai wani saurayi sa'an shi yana wucewa.
Eh.
Sa'an shi dai fa.
Ina jin ka.
Yana wucewa ta ƙofar gida. Yana wucewa. Ashe lalataccen matan nan ta kyasa shi. Ga faɗan ɗan saurayi ɗan shekara 18 kenan.
Ai mata ba a ba su
Ta san yadda ta yi ta jawo yaron nan kullum suna wani abu daban haka. Kullum yaro ya kewayo suna wani abu daban haka.
Eh.
Ran nan ɗanta ya gani ya yi mata magana ya ce kar ya sake ganin irin wannan. Ɗan da ba da cikinta.
Ɗan da Ai mata sakarci gare su.
Ka ji sakarcin mace ko? To a ƙarshen ta, karan ja maka magana da nisa.
Ina jin ka.
Yaron ya zo ya tarar da su a ɗakin.
Subhanallah.
Ya kama shi wannan saurayin da ke zuwa wurin mahaifiyar shi da faɗa. Ya sama da shi ya take, ya ce uwan ta ba shi wuƙa ya yanka shi.
Subhanallah. Subhanallah.
Ya sake ɗaga shi ya buga da ƙasa sau uku. Shi ko wannan yaron da take tana so, ɗan da laifin wannan da cikin To shi wannan sabon farkan nata ya sama da ɗan ya zuba da ƙasa ya take ya ce ba ni wuƙa yanka shi, ta dinka mashi wuƙa.
Eh, duk ina jin ka.
Kai hankali da mace.
Gaskiya ne.
In ta yi maka abin gayya ka
A ƙwarai da gaske.
Saboda su har abada ba a ce riba da su.
Ba a ce
Ƴaƴan su ma na cikin su. Suna iya kulla musu munafunci.
Kwarai da gaske.
To billahi lazi abin da za ka yi, ina son kai mani wani abu guda ɗaya.
Ina jin Ina jin shaida ko ai mai sauƙi ne.
Kai mani shaida. Yanzu Binta dai ciki gare ta.
A ciki?
Na Allah nan da kake faɗi.
Eh.
Suna ɗiban yara, suna kwasan yara, suna da shiga da su bayan zana da ɗakunan farkita. Ana kai wannan mugun aiki.
Subhanallah.
Abin da nake so da kai, ni kai mani wannan.
Ina jin ka, ina jin ka. Ina jin ka, Malam Haɗama.
Karama gayya kai ma.
Ai ko dun in rama gayya. Dole ko menene?
Ran da muka tafi ɗakin alƙali, ni zan ce na gansu a wani hali wanda yake sun lamunta.
Ai ko menene wannan?
Zan ce na gansu turmi da taɓarya.
Ai mai sauƙi ne. Ai ni yanzu na gane kai masoyina ne. Wannan ai a mai sauƙi ne wannan abu. Ai ba komai wannan.
To ni ba uban banza ne ba, ba kuma zan barka haka kawai ba.
Wannan ai Hada dan wani abu ne kuma. To madalla, to madalla.
Muna shiga majalisa karkai.
Ai wannan abu mai sauƙi ne. Ai wannan abu mai sauƙi ne. Kwarai da gaske wannan abu mai
A je wannan yan kuɗi a samu wata yarinya, tunda ni mai iya maka aure ne a matsayin uba.
To shikenan sai to madalla, madalla, nagode, nagode.
Wajen jibi za ka saurare mu ba?
Gafara ne.
Kin naka ne?
Eh.
Ka yanzu kana nan ne a bakin kason ka?
To ya zan yi inda Allah ya aje mutum ya ci abinci?
To ya kana wani ramewa haka?
Duk tunani ne ga iyali, ka san mata na biyu.
To ka rinka neman abin da zaka ci mana. Ka tsaya ka ce mutum banda shi yanci bai sa komai ba a bakin kasuwa. Ka san abin da ya sa na kira ka?
A'a.
Ina da wani ɗan shaidan zurne nake son kai mani.
To abu mai sauƙi mu da muke a wofi ma, bare kuma ta samu da tushe.
To abin da za mu yi da kai.
To.
Akwai wata magana da ta tashi. Ran da duk za a je majalisa zan kira ka.
To shikenan.
Ka gane?
Ai ba komai. Ai ba.
Abin da duk ka ji mun yi bayani.
Eh.
In aka tambaye ka haka aka ce haka aka yi, ka ce haka aka yi.
To ai shikenan. Abu mai sauƙi.
Ka kuma san an ce bature ya hana aikin banza, ba mun kira ka ne nan kai wannan ga mana wannan shaida a banza ba. Duk abin da mutum da ya a duniya kan taimaki kanshi ne.
Gaskiya ne.
An riga an cire albarkan makaranta tuni, duk albarkan da ke cikin takarda yanzu a takarda yanzu an riga an cire shi.
Insha Allah.
Ko an sa kai rantsuwa an karanta ba ko. An riga an cire albarkan takarda tuni.
To a shi mai sauƙi, abu mai sauƙi mu da iyayenmu suka roƙa mana ma.
Ka karɓi kuɗi ka ji. Ka ga wannan ƴan kuɗin? A samu wani abu a saya. Duk abin da aka ce ma aka ce haka aka yi.
To shikenan.
In ta kama ka rantse ma ka ce za ka rantse, ko ka rantse ma mene? Ta ga maka an tafi da albarkan takarda tuni. A rufe ƙofar tuba ka bi kai je ka nemi abin da za ka ci.
Yaushe ne za a Yaushe ne za a
Duniya ta lalace. Wataƙila jibi za a yi magana, amma in ma ba a yi ba jibi zan je aiko maka duran da maganan ya tashi.
To ai shikenan.
Zan aiko maka.
To sai an jima.
Madalla, madalla. Alhaji, Alhaji, zan tafi. Ban ga ta zama ba bari kuma in je wani wuri daban.
To, kun gama kenan?
Mun a kai da ita ruwanka kwantar da hankalinka, ai tun da ce za a taimaka za a taimaka. Ai tun da aka sami yan kuɗin nan shi ne ka san mutanen yanzu.
To, to madalla.
Sai an jima. Malamin na ciki? Malam Muhammadu.
Ah, Mama Adama.
Ka dawo? Ba fa na zo zama ne. Zauna in maka albishir.
Kayya, Malam haɗa wani albashir za ka yi.
Ba kai na gaya ba kai na gaya maka na ce maka mu ne garin nan ba.
To, ya kai. Zauna, zauna, in ji zauna.
Yaran cin kelan wa lalatattun banza yan garin nan suna tsammani sun fi mu na wayo ne. Duk lalatattun ba idan mu aka haife su.
Me ka samu mana labarin Malam haɗa mu? Wallahi jiya ban yi bacci ba. Wallahi jiya ban yi bacci ba.
Ba ka haifa. Ai na tada tsiya. Duk abin da ka sani ya kamata a yi. Na yi. Kana ji na da kyau? Binta haƙa ta cimma ruwa. Ka san da zan fita na ce maka Allah dai ya mana gaman katar.
In ƙwarai haka.
Wai kura ta mutu in kare ya ja, to ta mutu shegiya kare ya jawo.
Ina jin ka.
Wannan magana na maganan Binta an samu kowa shi.
Wane ne to Allah da wannan mugun aikin Malam Haɗama?
An samu kowa shi.
Wane ne?
Ai da za mu samu ɗan sako yanzu. Da na aika ka kowa ne. Kuma na san ka gan shi sai cikin ka ya kada. Allah ya tsine ma ɗan yau.
To Allah wane ne wannan? Gaya mini in ji ko wane ne wannan?
To bari ina zuwa a samu wani ɗan sako ba. Ayyo Allah, ayyo Allah, ayyo Allah. Ina so. Bari in samu ɗan sako mai aika. Na ma gaba da mutum a kan hanya na ce ya gaishe ka mu aike shi.
Sannu baba. San da huta.
Yau tare.
Barka da huta.
Mutai kwana biyu ba na ganin ka.
Wallahi sun yi.
Muna lafiya.
Muna lafiya.
Lafiya lafiya kalau.
Na gajiya. Lafiya lau.
Ya mai gida?
Lafiya lau.
Tun da aka mayar mashi da kayan shi ai ka san bai sake dawowa ba.
To madalla.
Ku rinka zumunci.
Ai yaro ne yau yaran yau ba ka ci musu alwashi. Wallahi ba inda ban juya yarinyar nan ba. Ai da tuni an gama Malam Haɗama.
To ba komai ai.
Yarinyar nan ta ki Ta tabta ita ce ita ba ta son
Kar ka tsaya wani dogon magana. Kar ka tsaya wani dogon magana. Yau tai. To Allah ka san gidan suna Allah.
Ai na sani.
Don Allah je ka kira
Ka ta mini. Wani na Allah.
Allah ya.
Kar ka yi haka mata.
Na Allah wannan dan gidan Malam Tsalha?
Na kira wani shi, ina son mishi wannan tambayar.
Ban gane ba. Malam.
Gashi ne yana zo.
To.
Na Allah, na Allah. Alaikum salam. Na Allah.
Da sun kai.
Barka da. Barka da. Barka da.
Wallahi.
Muna lafiya? Lafiya lafiya. Lafiya kalau. Ya mai gidan?
Lafiya.
Madalla. Yawwa. Yawwa.
Ya. Aka ce kuna neman.
A yau ta cikin ne. Cikin ne kawai.
Je ko?
Eh, mun gode.
To shi ke nan.
Sannu.
Sannu. Lafiya. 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 Ya.
Na Allah.
Na.
Ka san tsakaninku da wannan bawan Allah? Ka san tsakaninku da wannan bawan Allah?
Eh, babana ne. Babana ne.
Eh, ƙwarai babanka.
Uba ne a wurina ne.
Ka san tsakanin uba kamalan Tsalha da shi?
Eh to mun tashi mun yi wayo dai mun ga suna tare ne.
To ba tare muka tashi dukkan mu gaba ɗaya. Ka gane? Ka san mahaifiyarka Sa'a?
Ya, sani kai, na sani.
To ita ta yi ma mai ɗakin shi zaman ɗaki lokacin da ta yi aure. Ƙarshen zumunci kenan ku? Eh?
Na, haka sai.
Ko ba haka ba? Ba shauran mutane muka kora a nan gidan ba saboda a baka ɗauki a ɗauki yarinyar nan a baka. Ita Binta. To wani cin tsilan uwa ne ya sa ka kasa yin haƙuri har a shafa muku addu'a a zaunar da ku cikin mutunci har aka je aka yi wannan aiki? Ban gane ba. Kwantar da hankalinka, a hankali nake so. Ina magana da kai.
Ai ni ban ce ba na magana auren ba.
Kai. Kana neman ka nuna min halinku na mutanen bariki ko? Ko don kaga ka tsaya kana ganin muna magana kai sama sama. Inda a gaban ba ka kake bana tsala haka ya mashi wannan abin. Eh? Yaya aka yi ka kasa haƙuri a ɗaura muku aure da iyali ka je kai mana wannan mugun aiki na tonon asiri?
Ta ai shi ne dai ban fahimci.
Baka fahimta ba?
Ban fahimci abin da ake nufi ba.
Kanshi ya shiga cikin duhu ne. Ka san Binta? Na ce ka san Binta ku?
Na san ta.
Dakata. Doron wa yaran banza kuna ɗaukar yayan mutane kuna kai su ɗakin kwar gida kuna yin wani abu da su haka nan.
Wallahi
Na ce ka san
wallahi tallahi ni ban san komai ba. A'a, ya za a ce kuma na zo ne wannan aiki ni ban san komai ba. Na
Haɗama, zo zauna nan tukunan tambaye ka wani abu.
Kana tsammani ko uba kamalin Tsalha ya zo wurin da ya tsaya ya yi mana wasa ba?
Zauna in tambaye ka wani abu.
Tsinannun yara. Ma ta ce zan iya kwantar da hankalin shi ya ce shi ba zai ba kowa yarinya ba sai kai ɗan tseren wa ka tashi kana kuna sa yara a bayan zana to ga irin ta.
Zauna in tambaye ka.
Wallahi tallahi baba, ai dai ka san ne ba zan yi wannan aikin ba dai duk garin nan wani
Kai ka san darajar wallahi, kai ka san darajar wallahi, in ka sake magana zan tsunka maka magi. Ka san darajar wallahi ko kun san Allah ne? Inda ka san Allah ka rinka shiga da 'ya'yan mutane ɗakin kwar gida. Yan tseren uwa.
To wallahi ko kuma a kira Binta a tambaye ta, ga ni ga ta aji, wallahi ba ruwana da wannan
aiki. Za su zo gaban ubanta ta ce ga abin da kuka yi kai ka.
To ni dai wallahi tallahi ba ruwana da wannan aikin Allah kenan. Wallahi tallahi baba in ba shiri ba.
Malam Mahmud, abin da nake so da kai.
Wai Wani ina son tambaye ka magana guda ɗaya.
Son kai hankali da kanka. Juna biyu da Binta take da shi. Da baki na na tambaye ta. A shi matsiyacin yaron ne ya kasa haƙuri sai da ya tona.
Ita Bintan da kanta ce mun wallahi wallahi wannan magana ƙarya ne kar ku ita Bintan da kanta ce wannan a kira ta tambaye ta ji.
Binta! Binta!
Zo, zo, zo haɗama, zo. Zo. Na Allah. Na Allah.
Tukuna. Tukuna na ce.
Yanzu Binta Da Allah girgin tsoron Allah, tsoron Allah.
Ka ku tashi ku bani guri, tashi ku bani guri, ba kan ganin ku mutanen banza, mutanen wuji. Ba bani guri.
Tsaya, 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 ina so wannan dan ce nan, ina so wannan dan ce nan.
To ai zai ji tsoron Allah da mutum ne saboda Allah.
Na ga shi tsaya kuka ne, wani shage ne, wani shage.
Malam Muhammad, na ga bakin ciki.
Ka ji ko?
Ya ki ce ni ne saboda Allah ya ce ni ne, la ilaha illallah.
Kun fara maganan banza. Kace ba kai ba ne ko?
Wallahi ƙarya suke yi ko kuma.
Na Allah.
Alƙali zai raba mu da kai.
Na Allah.
Ka bar wani sai ka ce taramaha.
Na Allah.
Ya tafi?
Ka ga yadda muke da Malam Alha. Tun kafin a haife ku. Tun ban haifi Binta ba, tun Malam Alha bai haife ka ba. Muke tare muke Yanda na ɗauke ka, haka zan ɗauki Binta, kai ɗana ne.
albarka kawai.
Amma kuma na Allah ka zo ka shuka min wannan bakin ciki na Allah.
Wallahi ba taɓa zama bakin ciki.
Yanzu kai na Allah yaushe aka haka haife ka, haka san wata abu mace.
Ba komai.
Ina yara.
Na ga Malam Alha.
Kai ka shiga fita mana zaure da kukan banza da mu za ka yi malauya.
Wallahi ba ni ba ne ba san komai ba cikin wannan abu.
Ko? Sai ka je ka ga mu uba ka Malam Alha, mu alƙali za mu je wani mu ga masa. Ba za ka kama da iskanci ba, ka ga lalataccen yaro ko. Ji wani kuka da yake kamar da gaske.
To yanzu me za a yi?
Ba ya ce a'a ba, za ni gaya ma uban shi yanzu. In uban shi ya gaddama shi ma mu je wurin alƙali ba dan ce wanda zai mana wannan mugun aiki ya kwana biya nan gare. Ina zuwa.
Mariya, kin ga abin da ya dame ni, na rasa abin da ya mun daɗi a duniyar nan. Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wai kin ga yaron nan yana so ya tona mini asiri a garin nan. Ni Sa'adatu, ni Sa'adatu, na shiga
A'a. La ilaha illallah, mu wannan sha'ani ya ishe mu. Subhanallah. Wannan yaro ni zai saka mu bakin ciki yau a cikin gidan nan, zaure na kasa. Ciki na kaɗawa yake sai.
Yanzu dan Allah da komai a hankali ake, ai komai ikon Allah ne.
To ga musu Mariya, ni ciki na kaɗawa yake.
Yaron nan ni ne ma uwan shi ne ma uwarta ƙawance, wai me zai haɗa su? Mariya, wannan abun kunya.
Tunda kika faɗi wannan abu.
A'a.
Sha'ani dai wannan kina ga ce a
Malam. Ji yanzu nan malam wani sunan shi nan? Malam Haɗama. Zuwa yake na ga magana, inda yake shiga ba nan yake fita ba.
Malam
Wai ɗana yayi abin kunya.
Mun shiga.
Duk ya bi zaurukan garin nan, ba inda ban shiga zauruka ina surutu.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ina yawo da
Abokin ubanta ne. Abokin ubanta ne. Wannan in gaya maka haddataccen mutum ne yana so ya haddasa fitina.
Jama'a.
Na tabbata da na ke gaya miki ƙarya.
Ina shi yaron ke?
Yace shi dai ba shi.
Yana na ɗaki yana koke-koke.
Ya ce ba shi yayi ba.
To ba shi ba za su je su.
Bari in kira maka shi.
Duk sun bi gari sun buwa ko ina ko ina ka gan shi malam Haɗama ya shiga duk zaure zaure yana ta wai yaro na ya abun.
Ya ce ba shi yayi ba, ni kuma kin shi ba makaryaci ba ne.
Kai na Allah. Yanzu kai ne kai irin wannan aiki
Ni za ka tona wa asiri? Wallahi baka isa ba. Ƙarya kake, baka isa ba ka tona min asiri. Ni ne ma uwanta ƙawance, wannan abun kunya zai fita
Ta faru ta kare, kin ga dai majahulin halin nan, kin ga takaddan ƙara.
La ilaha illallah.
Majalisa aka ce mu tafiya.
Allah ya bayyana da mai gaskiya ya kunya.
Ubangiji Allah ya tona asirin wanda ya wannan abu. Allah Ubangiji sai ya saka mana. A tafi gaban alƙalin, kar ka damu, ba komai. Tunda ya ce ba shi ba ne, wallahi tallahi magana ya ƙare.
Kin ce za ki je kotu.
Zan je kotu, ki zauna ki jira na anan.
Kan ba za ni ba.
Ni kan zan je kotu sai na dawo. To.
Bismillah.
To, haka aka yi. Ka ce masu awaki an sake su ko?
Eh, ko da Eh, an saki wa'annan.
To, tun da an tabbatar da cewa nasu ne.
An riga an tabbatar da haka.
A to shikenan, alhamdulillah.
An kuma tsira.
To.
Allah shiga.
Sai ƙarin wanda aka shiga jiya kuma aka ce lallai su hallara sun riga sun iso. Su ne nan.
To, ina mai karan?
Allah ya kyauta aikin malam.
To, me ke maganan ka?
Wato kamar yadda nema
Muti.
Bayani.
Kuma buɗe bakinka don mai shari'a ji abin da kake faɗa.
Kar mu ɗaga haƙarƙari ne mu laifi. Allah shiga fita mana.
Ka faɗa masa yana ji.
Akwai wani mutum wanda muke tare da shi. Ya zamana a yanzu halin da ake ciki yana da ya ta shekara ya kai 15.
Na'am.
Zuwa 17.
A wurin dole za a yi mata ne?
Ai ina bayani ne Allah sha. Uwar yarinyar nan da ita da matan wani abokin shi su suka yi juna kawance. Shi kuma wancan mutumi shi ne ya mashi babban aboki. Zumunci ka san ya kuma Allah ya taimake.
Ko da yake
To sai ya kasance
sai ka gaya ma mai shari'a abin da ya faru ne, ba tarihi za a zo a gaya mana yanzu. Ka gaya mai shari'a abin da ya faru don a san abin da ake ciki.
To kada ya tsaya ana wani kace nace. Wannan yaro
Me sunan shi?
Na Allah mun ba shi amana, ya kawo kayan toshi ya yi komai, muka kori duk sauran manema.
Ya zo ya ce ba ya santa.
Ai Allah shi kata mana, ai ba mu gane magana ba. Amma kori duk sauran masu neman aure, muka bar shi, muka ce shi za a ba, saboda uwar shi ita ma mai ɗakin shi zaman ɗaki ga uban
Duk aure ba ta gana. Yana iya cewa yana so, yana iya cewa baya so.
To kan dai in yi dogon magana, Allah shiga mata malam. Sai muka ga yarinya da juna biyu a gida tun kafin a daura.
Wa iyazu billahi. Wa iyazu billahi.
Ni da na ji maganar nan sai na kusa ne in hawaye.
Kai.
Saboda bakin ciki.
Kai.
Yaro mu ɗauki amana mu.
Ni ma da na ji ai na kusa in yi hawaye.
Har kana yawo kana zuwa kana irin wannan abu.
Wallahi tallahi ban san zancen nan ba.
Kai. Subhanallah.
Sai dai
Za ka kare ta buri a gaban In kana tsammani kai shaki zamani ne sai ya daure ka.
raji'un. Wannan
A'a, ka dai faɗi jawabin sai ka saurari mai shari'a abin da zai ce. Na shiga ta.
Na'am. Wannan yaro ba shi ne dan wurin na sunan yaro, ina sunan tsohon ka ne?
Sunan mai gidan ku mai shari'a.
Sunan shi, sunan mai gidansu Malam Salah.
Aha. Subhanallah. Ban ku ji daɗin wannan abu ba. Yaro ba kada uba kamili?
Wallahi tallahi ni dai ban san hawa ban san sauka ba, abun nan aka tashi ya girma haɗu mai ce ni ne wannan abun, ni dai wallahi ban san wannan abu ba.
To ina zuwa.
Neman ƙarya.
Ba a haka gaban shari'a.
Ɗana ne, ɗana ne.
Ko a koya ne a gaban shari'a bai kamata kai wannan.
A ladabta shi. To a dakata, a dakata, a dakata. A san gaban shari'a ake. Kuna da shaidu ne?
Allah ya kata malam, muna da shaidu.
Suwaye shaidu?
Uban yarinyar nan na munafunce shi. Ubangiji Allah sa ranar tashin kiyama ku samu gafaran, mu samu gafara. Allah ka yafe mana wannan zunubi da ni. Ina zan da ɗan talikin nan. Kashi na farko, kashi na biyu, kashi na uku. Ina kama yaron nan da wancan yarinya.
Ai ba shi
Ina ganin a bayan zana har da ya zama na gan su wata sun lamunta. Saboda kunya na fita na je na nemo mutum biyu.
Yanzu saboda Allah da mutum.
Saurara ka yi mana
Dakata, dakata. Ai alhaƙu ya zaharu. Muna jin ka.
Kai yauta ba kai na fara gamuwa da kai a hanya nake.
Haka aka yi gafa.
Yau tai?
Haka ne gafa.
Tsakaninka da Allah ka san wannan abin da ya faru?
Eh, ai ya kira mu muka zo muka gani. Saboda
Ka gani da idan ka.
Ga ɗaya shaida.
Kwarai. Don kada mai magana ya zama na abu.
Shin naka kai magana
Haka yake.
Shin naka yanzu kai ma saboda Allah Kai gani wannan abu saboda Allah.
Ka ƙyale. San gaban shari'a kake ana magana kan abin nan.
Yau tai? Duk wannan abin da aka faɗa ka sani ko?
Eh, na sani. Sai da ya gani ya kira ni na gani.
Za a mutu ba.
Kai shiru mana aka me yasa baka jin magana ne kai?
Kuma yanzu Ko da rantsuwa za a yi, ana iya rantsuwa yi ko?
Eh, sai mu alwala.
Ai a shirye muke mai alwala. Allah shiga.
Zauna, zauna. Ba a yi ma shari'a haka.
Ai mu bisa Mu ba mu jin tsoron komai.
Muti. Ka ji abin da ke akwai. Ka dai ji duk wannan magana. Shi sha'anin shari'a kuwa, shari'a na amfani ne da abin da ya tabbata. Kuma tun daga shaidu guda uku, kama abin da littafi ce kenan, ga shaidunsu guda uku. Saboda haka yaro na Allah, laifi dai ka yi laifi, an kuma kama ka da wannan laifi. Saboda haka zan gwada misali a kanka, zan gwada misali da kai. In yi so kuma sauran mutane masu yin irin wannan, irinka irinka, Ka zama ishara gare su.
Ya zama ishara.
A ɗauko takarda. Ita kuma yarinya, tun da dama wannan shigantaka nashi ne, hakkin cin yarinya da shanta kuma har kafin lokacin da
Ana gafarta malam, ina da magana.
Ita kuma wace ce nan? Mutu a tambaye ta wace ce?
Ni ce uwar yaro.
A to. A'a, to.
Bari a kammala ko?
A'a, to, a'a, ƙyale ta
Kyale ta, tana da yancin ta magana.
Tana da yancin magana.
Dole a ƙyale ni.
Wani yaro kuwa?
Sa'a ne kawo ki.
Kyale ta.
Malam, ka ƙyale ni, wannan abu ba abu in ƙyale ba ne. Ina so ne zan tambayi yarinya.
Wace yarinya da ake magana ko?
Eh.
To.
Binta.
Na'am.
Saboda Allah, saboda ma'aiki, ki tuna za ki mutu. Kuma kowa ma zai mutu.
Ba shakka.
Idan duk abu ya faru a duniyar nan, ko ma menene, mutum ya yi tunanin da zai mutu kuma ƙasa za shi. Ga Allah muka fito kuma ga Allah za mu Saboda haka ki faɗi gaskiyan abin nan, wannan yaro in abin nan tsakanin ku da shi shi ya faru, ni ina so in san gaskiya ne akan wannan abu.
Haƙo, haƙo. To a tsaya wani bincike bincike kuma ga shaidunsu uku.
Babu ban
Eh to ai kila Allah ya ta malanta.
Ina so in tambaye ta ne saboda ni na yi uwarta kawance. Dan uwanta ne.
To ya Ya ki gaya mana gaskiyan abin saboda
Ina ji. Ke yarinya.
Wani gaskiya ga shaidu Allah ya
Tana da yancin magana a gaban shari'a. Yi magana kike, ba ma son kuka ke.
Allah ya gafarta malam, baba saboda Allah da Allah ba shi ba ne.
Qalu inna lillahi wa inna
Ce ba ni ba ne, an ce ni ne.
Yi mana shiru.
Saboda haka ki
Qalu inna lillahi
Gaskiyan wanda ya wannan abu.
Allah ya rufa mu.
Da sauran magana.
Alhaji mai kuɗi ne.
Yauwa, to ga maganar
Alhaji mai kuɗi ne wannan, ba wanda ma bai san shi ba duk garin nan.
Qalu inna
Ina son ki karyata shi.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ke yarinya, me kai ki wannan? Yaya har aka ɗora mu wannan yaro?
Allah ya gafarta malam, baba haɗama ne.
Ni Allah ya isa, Allah ya mana.
Dakata, dakata. Tun da aka fara magana nan na faɗa maka cewa alhaƙu ya zahara, gaskiya za ta bayyana. Ah, baba haɗama. A zo min da shi nan yanzu?
Allah shiga ta malam, wato kuma kamar yadda na lura da abin, su waɗannan shaidu nashi
Ai ba Ina zuwa kansu. Ina zuwa kansu.
Akwai wani abin nan.
Ah, kajiji kake ko cinaka ko?
Cinaka sunana.
Kana da iyali? Bari in fara da kai. Kana da iyali?
Eh.
Matanka nawa?
Biyu.
Biyu. Kako.
Amin.
Kako ta ko hanya.
A ɗan ja mashi nan ya samu.
Dan wanka?
Ɗahir ta a jan. Dan a shiga can.
Dan wanka. Shi a tafi da shi. Matansa biyu. Ya je shekara 2. Shaidan zur. Shaidan zur kenan ba?
Allah shiga ta.
Ya alhajin kenan? To, ina shaidan guda?
Ai gashi gashi.
Allah shiga malam, mu wannan abu lamarin duk.
Ai ba ni neman wani bayani daga wurin ku. Ba ni neman bayani daga wurin ku.
Allah shiga fata, mu ba ruwan.
Kun dai neman wani bayani daga wurin ku. Kana da iyali ai ko?
Ina da shiga.
Matanka na?
Mata na biyu.
Biyu ne kai ma? To, kuma ina jin ka dan girme masa ai.
Da ƙwarai da gaske.
To, a tafi da shekara 2 da wata 6.
Yau, ai ka ji sunan shi yautai. Ya haɗu da yautai yau.
Da shi abin nan, amma ina jin sai an
A bari in ji na shi. Alhaji?
Allah shiga ta. Na gajiya.
Ai ba wani neman gajiya. Ina ji ka san
Mahuti?
Ka san Binta?
A wannan yarinya dai mahuti fuka cika na mahuti ai daban ne.
Ka kuma san wannan dattijan mutumin ka ko?
Alhaji, matsa can kusa da su.
Ai Allah shiga ta. Ka san ni tunda ni sha'anin harkar nawa ba a nan gar kasan ba ne. Ai ni yau ina nan ne, gobe ina can.
Eh.
Wallahi.
To bai ma san ka ba. Bai san ka ba.
Alhaji ya ce bai san ka ba.
Baka sani.
Dama Hausawa sun ce akwai ranar.